Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata akan lokacin da manzon rahama yana huɗuba, bacin ya gama huɗuba ya ratso ya shigo wajen mata ya ce, mata ku ji tsoron Allah, mata ku ji tsoron Allah, ku yi sadaka, domin na leƙa wuta na ga mafi yawancin ƙiraƙirai ko kuma makamashin wuta mata ne. Sai wasu suka dingi comment, suka dingi kaza kaza matan. Dole ne ya zamanto an ja hankalinku domin kuna da rauni. Yanzu akwai malamai suna nan suna cewa malamai ne masu ba da magani ne kaza, amma ƙungumayen mashirka ne da kuma 'yan tsafi da 'yan boka. Yana ɗaya daga cikin hali ɗaya da zan ɗauka tal wanda ni ina magani, kowa ya sani, kowa ya san ina ba da magani. Ni na san irin buƙatun da mata suke zuwa. Wallahi la'azim, wata idan ta gaya maka wani buƙatar, Allah sai ka koma gefe, in ba sa'a ba sai kanka ya buga. Za ta gaya maka yi duk abin da za ka yi, ita ga buƙatar ta. In ban da rashin imani da rashin tausayi da dole ke an rubuta ki sai kin shiga wuta, ke dole yar wuta ce. Kina zaune mutum da matarsa ya auro matarsa sun fi shekara 20 ko shekara 15 ko na makamancin haka, sai ke yanzu an auro ki, amma da yake ke kin nuna ke in baki shiga wuta hankalinki bai kwanta ba, kin tafi wajen matsafi ko wajen boka, ya zo ya raba kan, kin raba kan uba da 'ya'yansa. Wannan kaɗai bai isa ki halaka ba, ki dawwama a wuta. Ki zo ki haɗa miji da matarsa wanda sun fi shekara 15, 20 da 'ya'yansa, bai ganin 'ya'yansa da mutunci, bai ganin matar da mutunci. Ke kin je kin shiga kin fita, kin je kin haɗa wannan kin makala wannan, wai kina ganin kin burge. Zauna ke 'yar wuta, ke kina dole sai kin shiga wuta. Kila Allah ya rubuta miki ke sai kin shiga wuta ne. To wannan kaɗai aka ɗauka ga mata ga laifuffukan su bai ishe ku ba. Yau na taso da zafi saboda abubuwan da suka faru. Wata ta je ta yi ɗan makale, wata ta je ta sa kwaɗo ƙiri-ƙiri, in ya shiga ɗakin waccan ba abin da zai iya yi sai ya zo ɗakinta. In ya shiga can bacci ya kama shi, kasala, gaban shi ba zai motsi ba zai kowa. Wannan matsalar gata ta zama ruwan dare, an saba ya kwaɗo, sunan shi kwaɗo. Ko da kuke ba su wannan malaman da ake kira malamai ko matsafa ko yan bori, da ku matan da kuke zuwa, ku shirya abin da za ku je ku gaya ma Allah. Na rantsi da girman Allah. Kuma irin waɗannan matan da irin waɗannan boka za ga tun a duniya in ka sa ido za ka ga yadda za su ƙare. Ke kuma da kika yi wannan, ki zauna ki ci gaba da yi, ke ma za ki haifi 'ya'ya. Wannan ai rashin imani ne da rashin tausayi. To shi ne dan kin yaka kin nuna kina son mijinki, kin zo kin sa mai wannan abinci, kin zo kin makala wannan, kin makala wannan. Wannan kadai ba ya isa mata su shiga cikin tashin hankali da bala'i ba a cikin jahannama. Kafin ma a faɗi sauran laifukan, an yi karatu an ce mata sun yi kaza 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 kaza. Ku gyara, so ake ku gyara kafin ku mutu.